Bismillahirrahmanirrahim. Ni da kai, kashi na 31. Tana zaune tana kallo ita kaɗai ya shigo. Tashi ta ta karɓi kayan hannun nasa yayin da ta ja ta a jikinsa ya yi rungume ta. Ya ce, "Haka ake tarban mai gida." Ta yi murmushi kawai, shi da kansa ya haɗa musu abincin. Ta je ta ɗauko zoɓon da ta haɗa musu ɗin. Bayan sun gama cin abincin ta zuba musu suka sha baki ɗayansu. Tana kallon sa har wani limshe ido yake yi. Ita dai fatanta da ɗaya, Allah Ubangiji ya ƙara shirya mata mijinta ya kuma shirye su baki ɗaya. Bayan sun gama kowa ya wanka ne ya rungume suka kwanta. Babu abin da ya mata, ta ji daɗin hakan ko sosai. Yayin da a nasu ɓangaren kuma bai so hakan ba. Kawai dai bai san takurawa bebin sani. Washe gari da kansa ya yi abin da ya kamata, ya shirya musu tafiya Adamawa shi da ita da kuma ummin nasa. Jirgi suka bi, ai kuwa nan da nan suka ji. An zagaya da ita dangi ta ga kowa. Shi kansa ya ji daɗin zuwa saboda yanda ya daɗe rabonsa da garin. Manyan kayan da ya saka da kuma taimakon matarsa sai suka ƙara masa kwarjini da dama kuma gashi da abinsa. Kowa ya ji daɗin yadda ya gan shi, musamman ma iyayensa maza. Washe gari suka dawo Abuja. Nawal ta so ta je gida amma haka ya hana ta, ya ce duk lokacin da take son zuwa gida ƙofa a buɗe take, sai ta zo ta gansu kuma ta koma, amma ban da yanzu. Babu yadda ta iya, haka dai ta haƙura. Daga nan suka shirin tafiya Dubai, inda ya ɗauki matarsa suka lula, sai dai fatan Allah ya sauke su lafiya. Saukarsa a gidansa, a nan ne Nawal ta ga duniya iri-iri. Hannunta na cikin nasa amma kuma kawai binsa take, hankalinta yana wajen kalle-kalle. Har suka shigo falon bai saki hannun nata ba. A nan ta ga duniya, sai ta ga kuma gidansu na Najeriya ma ai ba gida ba ne akan wannan kan kujera kuma ya faɗa yana faɗin, "Wash baby, na gaji wallahi, please ya kamata fa a yi min ko message ne na samu kawai." Kallonsa ta ce, "Mai babban suna, mu je mu fara sallah dai, ka ci abinci sannan mu wanka. Don Allah baby, please stop telling me this name. Kawai ni dai ki sake min wani. Yanzu duk Muhammadu ai mai babban suna ne, menene laifin sunan? Sannan ko a cikin wayata Muhammadu ka samin saboda baka sona." Ta ƙarasa magana tana juya masa baya alamun fushi tai. Sai da ya dafe sannan kuma ya sa hannu ya juyo da ita ta facing, tana facing ɗinsa. "Baby, menene kuma abin fushi a nan? Ni ne na ce miki bana son ki? Sannan saboda wa kuma ne haka? Idan za ki min adalci, saboda ke nai. Duk a dalilin ki ne hakan ta faru. Baby na, ni da ke ne, dole ne kuma mu yi junan mu uzuri tunda kowa saboda ɗan uwansa ne hakan." Baki ta turo ga baki gaba ta ƙi yin magana kuma ya kama kunnensa da hannunsa biyu ya ce, "Sorry, na yi laifi kuma ina ƙara neman tuba a gare ki. Amma please a sauya min sunan nan, kin ji?" Ya ƙarasa magana cikin kallon ƙwayar idanunta. Ta ɗaga masa kai. Tashi ya yi tsaye ya miƙa mata hannu ya ce, "Oya, tashi mu je na ne miki wanka mu yi sallah." Babu musu ta bashi hannunta. Ya ja ta zuwa wani ɗakin daban wanda kuma ba nasa ba ya ce, "To ga ɗakin ki. Idan akwai abin da bai miki ba sai ki yi oda a kawo miki." Kafin ta magana ya fara cire mata kaya ya ce, "Wanka." Ba ta yi masa musu ba. Ita ma ta taya shi ya gama cire mata kayan. Ta ɗaura wani ɗan ƙaramin towel. Kallon ta yake yi kawai yana hidimar yana haɗiye yawu. Ita kanta ta lura da yanda ya zuba mata ido. Ta san a buƙace yake da ita amma sai ta share shi ta shige kuma cikin toilet ɗin. Tana shiga toilet ɗin ya saki ajiyar zuciya tare da kuma faɗawa akan gadon, cikin ransa yana cewa, "Yarinyar nan za ta kashe ni." Tana kwance a ɗaki wayar ta ta ƙara. Namba ta duba ta ga kamar nambar da Yasir ya kira ta nan Abuja. Ɗauka ta tare da sallama ya ce, "'Yan mata adon gari, idan ba ku ba gari." Tana jin muryar ta gane cewa shi ne. "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kike, ya samari?" "Suna nan ƙalau, suna gaishe ku." Da sauri ya ce, "Haba." Mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Da gaske nake." Ajiyar zuciya sauke ya ce, "Najma, ina son za mu yi magana da ke amma fa ban sani ba ko kina da lokaci." Jin yadda ya yi magana cikin natsuwa babu alamar wasa ya sa ta fahimci cewa lallai magana mai mahimmanci ce. Ta ce, "To ina jin ka, yanzu ma ina da lokacin." Ya ce, "Najma, wallahi tun lokacin da na fara ganin ki kika ƙware mini. A lokacin na kasa ɗauke idona a kanki kuma tun daga lokacin kike kwance a cikin zuciyata. Ban sani ba ko za ki amince da buƙatata." Jikinta ne ya sanyi, kunyar sakau duk sai ta kama ta.
Ta kasa bashi ma amsa da ya ji shirin kuma ya fara yawa. Ya ce, "Najima, ko akwai damuwa ne?" Ta ce, "A'a, sai dai bana tunanin za a yi min aure a gida yanzu saboda makaranta ma zan tafi. Baby ma da kaga an yi mata aure yanzu akwai dalilin da ya sa, amma banda wannan abban mu ba zai mata aure ba." Ya ce, "Na ji bayanin ki, amma aure baya hana karatu. Ni kaina zan iya nema miki makaranta. Fata na dai kawai ki bani dama na shiga cikin jerin manema aurenki." Ta ce, "Ba zan iya baka amsa kai tsaye ba, sai dai na baka dama ka samu abba na baka dama ka samu abba na ku yi magana. Duk abin da ya yanke a kaina shi kenan." Daɗi ya ji a cikin ransa, cikin murna kawai ce, "Yauwa, na gode. Yanzu dai hakan ya nuna ana sona kenan." Cikin wasa ta ce, "Tabɗi, waye zai so ka bayan duk kun tsufa kun daɗe a gida babu aure?" Dariya ce ta kama shi, ce, "Yarinya, tsada muke shi ya sanya." Ta ce, "Babu wani tsada, arha ce, arha tubus yau, arha te muku yawa." Tana kuma faɗar haka ta kashe wayar. Shi ma a nasu ɓangaren ya zuba wa wayar ido, yana kuma ji a ransa kamar ya sauƙi wani nauyi ne da ke kansa. Tun da ya zo wajen take ta kallonsa, ta ga gayan ya haɗu sosai, amma kuma ta yaya za ta iya masa magana? Gashi da alama baya shiga harkar da ba tasa ba. Domin kuwa tun da ya zo kamfanin bata gama ya yi wa kowa magana ba. Ta kalli dressing ɗin jikinsa, duk da kayan ba masu tsada ba ne. Wankan ya masa kyau, gashi fari kyakkyawan gaske. Daga kanta ta yi sama tana tunanin hanyar da za ta bi ya yi mata magana da kansa ba tare da ta zubar da ajinta ba wajen yi masa magana ba. A hankali ta tashi daga inda ɗin take, ta wuce ta gabansa, ta ga bai ma kalle ta ba. Ta sake dawowa ta wuce, ta ga ya mai da hankalinsa kan wayar da ke hannunsa. Haushi ya fara kama ta, ta kalli mutanen wajen ta ga kowa harkarsa yake, babu ma wanda ya san tana yi. Don haka ta fara tafiya a hankali, sai ta zo daidai kujerar da yake zaune, ta dafa kanta tare da rantsa idanunta, ta ce, "Wayyo Allah na kaina." Sai ta kuma fara tafiya luhu za ta faɗi. Da niyya ita ala dole jiri ne wai ya ɗebe ta. Ɗago kansa ya da sauri ya ga mace tana ƙoƙarin faɗo masa aka. Da sauri ya matsa, ai kuwa sai ga ta ta faɗi a gefen kujerar da yake a zaune. Ya ce, "Subhanallah, baiwa Allah, lafiyar ki kuwa?" Ya matsa fuska ta ce, "Kaina, kaina, kaina yake min ciwo sosai. Ko za ka taimaka min da ruwa?" Da sauri ya ce, "To." Ya je ya nemo ruwa ya kawo mata ta sha. Ta ce, "Na gode, bawan Allah." Ya ce, "Sannu, za ki iya tafiya ne?" Kallonsa ta yi, za ki iya tafiya ne? Kallonsa ta yi wai za ta iya tafiya, kamar idan ba za ta iya ɗin ba ɗaukar ta zai yi. Mutumin da ta taho za ta faɗi ma ya matsa ta faɗi a wajen. Ta ce, "Zan iya tafiya, na gode sosai." Ya ce, "Babu damuwa." Tashi ta za ta tafi, ta ga dai idan ta tafi nan shi kenan fa, ba lallai ta sake ganinsa ba. Don haka ta ce, "Amma bawan Allah, yaya sunanka please?" Ya ce, "Sunana Sultan Muhammad Lawan." Murmushi ta ce, "Suna suna mai daɗi. Ni sunana Sahala, daga Gombe nake, amma kuma ina aiki a nan kamfanin. Sannan ina zaune ne a gidan yayana da yake aiki shi ma a nan. Ni ce 'yar gidan sarkin Gombe ta ƙarshe." Cikin mamaki ya ce, "Ki ce gimbiya ce." Ta ji daɗin yadda ya kula ta. Ta ce, "Haka ne, amma kuma me ka zo yi kai a nan?" Ya ce, "Akwai wani MK shine ya turo ni a yi mini interview." Fara'a ta yi ta ce, "La, yaya Muhammadu kenan, na san shi ai, abokin yayana ne." Ya ce, "Allah sarki." Ta ce, "Don Allah ka sa mini lambar ka mana, sai mu dinga gaisa wani lokaci." Mamaki ya kama Sultan, daga haɗuwa sai karɓar namba, amma saboda ƙarya kar ya hana ta ta ji babu daɗi, sai kawai sai ya bata. A nan ta masa godiya tare da kuma tafiya. Abinci suka gama ci, ya kalle ta ya ce, "Baby na, na gaji, mu je mu kwanta mana." Kallon idonsa ta lokaci ɗaya kuma ta hango tsantsar fitina a ciki. Ta ce, "Amma ina jin daɗin kallon nan." Ya ce, "Baby, baby, rigima, please tashi mu tafi mana, kin riga da kin kuma san abin da nake so." Kafin ta yi magana wayarsa ta ƙara. Sunan Yarima Nas ne ya bayyana a jikin wayar. Ya ɗauka daga can ɓangaren Yarima ya ce, "MK, please turo min number ƙawar bebinka." Ya ce, "Ok, Nasrin kenan?" Yarima ya ce, "I." Kashe waya ya yi, ya zari wayar Nawal, ya ɗauki number sannan ya tura masa. Kallonsa ta yi ta ce, "Number Nas za ka bashi?" Ya ce, "Eh mana, maybe za su gaisa ne." Ta ce, "Amma fa ka san yaya Sultan yana son ta, me yasa ya kake son haɗa su ne?" Baby, Yarima yana son yarinyar nan. Baby, Yarima yana son yarinyar nan, sannan kuma yayanki yana son ta. Da Yarima da Sultan duk abu ɗaya ne.
Dukkanmu kamar 'yan uwa ne. Ki bar shi ya kira ta shi ma, Sultan ɗin kuma ya kira ta, sai ta zaɓi wanda take so. Ni dai na fi so ta auri yayana ko dan zumuncin mu ma, amma na ga take-taken ka so kake kawai ka haɗa ta da Yarima ko? Ta ƙarasa magana tana turo ma baki ga baki ɗaya. Murmushi ya ce, "Baby, na ga kina son Nasrin da yawa, sannan ita ƙawarki ce, Yarima abokina ne, sai na ga kamar idan ta aure shi za ku fi yin zumunci sosai idan kuna zaune gari ɗaya. Sannan na ga alamar Yasir kuma yana son Najima, to menene abin damuwa a nan?" Ta ce, "To ai ko yaya Sultan ɗin ma ta aura za mu yi zumuncin." Ya ce, "Haka ne, amma ina so dai ki min alfarma guda ɗaya. Ita ce ki sa a ranki cewa da Yarima da Sultan da ni da Yasir duk abu ɗaya ne. Gaba ɗayan mu yanzu mun zama 'yan uwa, sannan ki sa a ranki duk wanda ta aura a cikinsu babu damuwa." Ta ce, "To shi kenan." Ya kalle ta ya ce, "To baby, please aje aji da ni ko?" Ta ce, "Ni kam kallo zan yi." Wayyo ya wayo ya mata ya ce, "Kai kai, ai kuwa akwai abin da nake so na nuna miki a ɗaki." Ya cikin saurinta ta ce, "Haba dan Allah." Nan da nan ya ga ta hau. Ya kuma tabbatar lalle baby yarinya ce. Cikin wayo ya ce, "Eh, da gaske nake yi." Miƙewa ta ta kama hannunsa ta ce, "Tashi mu je." Daɗi ya kama shi ya ce, "To." Sannan suka cikin ɗakin. Suna zuwa ya kashe wutar ɗakin, ya zare ta ya zare ta ya yi kan gado da ita. Shagwaba ta fara tana cewa, "Allah ni dai please ka sauke ni." Wasanni ya fara aika mata da su, nan da nan kam jikinta ya mutu, ta yi luf tana karɓar saƙon. Ganin yana yi mata abubuwa ta yi kuma shiru, ta daina kuma musu, yasa ya ɗora bakinsa a kunnenta ya yi mata raɗa cewa, "Kina jin daɗin?" Cikin kunya ta ɗaga masa kanta. Ya ce, "To duk abin da ne maki ke maki min, kin ji?" Ya ƙarasa magana yana kissing wuyanta. Wannan karan kan bata iya bashi amsa ba. Daga nan abubuwa suka ci gaba da wakana. Ta gurzu sosai a wajensa har ta gode ma Allah, bayan kuma ya samu natsuwa. Ya kalle ta ce, "Baby na, Allah ya maki albarka, ko da yaushe daɗi kike ƙara, please menene sirrin ne?" Cikin jin kunya ta ɓoye fuskarta a jikinsa. Ta kasa magana. Ya ce, "Yanzu ma kin ji zafin?" A hankali ta ce, "Ba sosai ba." Ya ce, "A hankali za ki daina gabaki ɗaya, za ki daina jima." Ta ɗaga masa kai, hannunta kuma yana yawo a cikin sumar kansa mai laushi. Wajen 12:30 na dare tana kwance tana chat da 'yan group ɗinsu na makaranta. Ta ga sabuwar namba na kiranta, mamaki ne ya kama ta. Ita dai ta san cewa babu wanda yake kiranta a irin wannan lokacin. Ɗauka ta ta ce, "Hello." Kai tsaye babu ɓata lokaci ya ce, "Kina tare da Yarima Nasir." Gabanta ne ya faɗi sarai, ta gane shi, amma sai ta ce, "Waye haka?" Ajiyar zuciya sauke ya ce, "Na san kin gane ni, ba maganar wasa ce ta sa na kira ki ba. Ina so in fita haƙƙin ki ne, ina sanar da ke cewa zan turo iyayena gidanku saboda a sa mana ina son neman su nema min aurenki." Mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Iko?" Shi ma ya ce, "Sai ɗan iko." Ta ce, "To ban amince ba saboda akwai wanda nake tare da shi." Ya ce, "Kin san cewa zan iya neman ki, why za ki ba wani dama har ki saurare shi? Sai ki ba shi haƙuri." Cikin ranta ta ce, "Yau na ga ƙarfin hali, na san cewa zai ma iya nema na, wato saboda ina hasashe sai ya iya nema na sai na ƙi kula wani." A fili ta ce, "Ba zan iya ba shi haƙuri ba saboda ina son sa." Kai tsaye ce, "Ni ma ina son ki, ba kuma zan iya haƙura ba. Kin ga ina da aiki yanzu. Dama na faɗa miki abin da yasa na kira ki saboda na fita haƙƙin ki ne, sai an jima." Cikin sauri ta ce, "Kar ka turo min kowa a gidanmu saboda bana ra'ayinka, kuma na ga ai ba dole ko?" Kan sai ya dafe ya ce, "Me ya sanya kika cika rigima ne wai Nas? Kin ga ban damu da wai ki so ni ko kar ki so ni ba. Soyayyar da nake miki ta wadatar, sai sun zo." Yana faɗa mata haka ƙit ya kashe waya, ya zuba wa wayar hannun nasa ido. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na.